Da muke yi kowace sallah ya riga ya zama al'ada wannan gwamnati a ƙarƙashin jam'iyyar APC, kuma ya zo daidai da bukatu irin na shari'ar addinin Musulunci. Allah ya karɓi ibadunmu da addu'o'inmu da muka yi lokacin wata mai tsarki. Sannan kuma Allah ya kawo mu an yi sallah, an yi hawan idi, an yi bukukuwa ba tare da an samu wani iftila'i ba. Shi ma sai mu gode Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sannan kuma mun yi amfani da wannan dama mun zaga gidajen manya-manyan malamai, manya-manyan 'yan kasuwa, manya-manyan 'yan siyasa, da ma waɗanda suke ba za a ce manya-manyan 'yan siyasa, sai a ce tsofaffin 'yan siyasa, domin sun ma sun shige ma girman, kamar irin su Alhaji Sule Gaya, wanda sun yi mulki, sun yi siyasa tun lokacin Turawa, sun riƙe muƙami, sun yi minista tun a wancan lokacin, kuma yanzu sun zama manyan gari masu faɗa a ji, kuma matasa da kuma wanda suke mulki a ragamar siyasa, to ya kamata su dinga tunawa da irin waɗannan mazan jiya, domin su dinga tuna jiya ɗin. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kamar yadda aka yi bayani, Alhaji Bashir Usman Tofa gogaggen ɗan siyasa ne. Kamar yadda nake faɗa, a wannan gidan na fara shiga harkar siyasa, amma ba wannan ginin ba, wancan tsohon ginin inda ya taso nan kusa ya baro. Zan iya tunawa marigayi Alhaji Abubakar Rimi, shi ma a nan ya kwankwaɗi harkar siyasar, don ya zauna ma a gidan. Saboda haka a nan muka fara ganin organization na siyasa, mu ma kuma aka shigar da mu organization na siyasa. Mai girma Alhaji Bashir Usman Tofa, muna tabbatar maka da cikakken haɗin kanmu, goyon baya da biyayya da kuma sanin muhimmancinku a cikin wannan gwamnati ta jiha da ta tarayya, da kuma ƙara ƙarfafa jam'iyyar APC. Kamar yadda ka sani, muna tafiyar da al'amuranmu a hankali a hankali, cikin lissafi. Muna tafiya da su yadda yake duk wani mai faɗa a ji akan ba shi girmansa. Wannan shi ya sa muka yi zaɓen ƙananan hukumomi ba tare da an samu rashin jituwa a cikin siyasa ba. Kuma mun tsara shi da jin cewa duk wata ƙofa ko makafa da za ta iya kawo yamutsi da hargitsi da tashin hankali, duk mun bi mun tattoshe. Da rigima ta cikin jam'iyya, da rigima da za ta zo daga abokan hamayyarmu na cikin jam'iyya, da rigima da za ta zo daga wasu jam'iyyu ko wasu rukuni na al'umma, duka wannan sai da muka yi nazari, muka yi tsare-tsare, muga ko ina mun.